Kai ruka kai yi mana afu'a dan gata na kamai duka. Yau ga mu a rediyo, sauraron rediyo, hira ta suman biyo, kuma sai mu yi kwaikwayo kiran da suka yi mu ɗauka sha rediyo. Allah taimaka wa jigo mai gida. Allah taimaka wa jigo mai gidanmu. Allah taimaka wa jigo mai gida. Dokta Ahmadu Rabbana kai masa garkuwarka. Allah taimaka wa jigo mai gida. Dokta Ahmadu Isa Allah kai mai haka. Allah taimaka wa jigo mai gida. Domin darajar nabi gata na mai maka. Allah taimaka wa jigo mai gida. Allah taimaka wa jigo mai gida. Allah taimaka wa jigo mai gida. Allah taimaka.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na musamman mai suna Brekete Family Hausa. Sunana Ordinary Ahmad Isa, ana kirana da Ordinary President. Ma'ana dalilin wannan Ordinary President ɗin ba don na tsaya takara an kaɗa min ƙuri'a an zaɓe ni ba ne, a'a. Face wannan nauyi da Allah ya ɗaura mun na yaƙi da azzalumai waɗanda suke tauye haƙƙin talakawa. To sai aka wayi gari ma ba talakawan kaɗai ke kawo kuka ba, har da masu kuɗin yanzu suna kawo kuka, tunda za a yi wayi gari Dangote ya kawo kuka, Brekete Family mu tsaya mishi mu kuma kwata mishi haƙƙin shi, to wane ne ba zai zo ya kawo ƙara ba? Muna zuwa, ba za mu daɗe ba insha Allah.
Mai gida, mu je da ya zaki, mu je da ya gamji, kowa taɓa sai aiki. Allah ya iya maka. Amin.
Allah ya iya mana gabaki ɗaya. Wannan shine gidan rediyon Brekete Family, mita 99.9. Allah kaɗai shi ke 100% fiye da ɗarin ma. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kan wa'annan marayu da suka taso takanas ta Kano, suka kwaso jiki daga garin Maiduguri, suka kawo kuka akan zaluncin da aminin babansu, babban abokin babansu, da shi da ɗan shi suka yi musu. Idan waɗanda ke bibiyan mu tun jiya za su iya gane labarin, amma waɗanda suka tsinkaye mu a yau, bari in muku shimfiɗa ku gane. Waɗannan yara ne, ita ba macen ita ce babba, shi namijin shi ne ƙane. Babansu ya injiniya ne, yana aiki da wani kamfani something five star ne?
Five Star Company.
Five Star, wanda ke ƙarƙashin shippers,
Shipping company.
Wani shipping company, waɗanda aikinsu ya jibanci safaran kaya aman ta jiragen ruwa. Bawan Allah nan da ya ji jikin nashi babu daɗi, sai ya fara shawarwarin ma ya aje aiki da kanshi ba tare da ya kai lokacin aje aiki ba. To, kana naka Allah na nashi, sai aka wayi gari ciwon nan ya kwantar da shi. Ba ya mishi mugun kamu ba ne a ido, kowa yana ganin da ai da sauƙi, amma shi da yake jin jikin ya fi kowa sanin yadda yake ji. Ana nan farko dai a shekara ta 2019 mahaifiyarsu Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta. Bayan aka zo shekara ta 2020, shi kuma baba sai ya ƙara aure domin ya samu wanda za ta taya shi riƙe wa'annan yara, tunda akwai 'yar ƙarama ma a lokacin da mamansu ta rasu. To, sai shekara ta 2021 baba ya zo jiki ba kyau. Shekara ɗaya da yin wannan aure, baba ya zo jiki babu kyau, yana kwance. Ita kuma a wannan shekarar ita wannan ɗiyar tasa ta sami ainihin me ake kiran admission ne, ta samu makaranta a Maiduguri.
Ta tafi tana can, ba a jima ba, kawai rannan sai ta ji babanta ya kirata. Wance e, kin ji yadda muka yi da ɗan wajen Jidda. Jiddan nan kuma shi ne amininsa, shi ne babban abokin shi. Ɗan wajen Jidda Abubakar, na kira shi na ce mishi don Allah, duk da yadda rayuwa ta kasance da ni, kada ya bari ku sha wuya. Sannan su garatutu da fanco da ya kamaci a bashi, don Allah ya tsaya, ya tsaya musu a karɓo. Idan aka karɓo, a tabbatar da an sa kuɗin a asusun banki wanda ke da sunansu su ‘ya'yan nashi. To, kuma a hakan ya ce kuma za a sayi tifa, mota, babban mota guda ɗaya wadda za a rinka safara da ita, abin da aka samu sai a rinka yin cefane da shi a gida. To, bayan ya yi magana da ita, ita har tana damuwa, ka san abu na yaranta. Ya za a yi babansu yana magana kamar wanda yake barin wasiya. To, darasi a nan shine don Allah, mutum na da lafiya bai da lafiya, in mutum na magana da mu, mu mai da hankali, mu kiyaye, baka san wanda yake magana da kai magana ta ƙarshe kenan ba. Shi yasa shi wannan gaba da kake gani ba abin yi ba ne. Kana gaba da mutum, washe gari ka ji an ce mutum ya mutu. Kana gaba da mutum da sauransu. To dai wannan ba gaba ba ne, amma ita bata ji daɗi ba a ce babanta da lafiyan shi da komai, ɗan zazzaɓi da ya kwantar da shi. Gama wannan magana da ita, bayan makonni 2, sati 2, Allah ya anshi ran shi. Yariyar nan kafin ma an sanar da ita, kafin maimakon ta biyo mota ranar jirgi ta biyo a gurguje, amma an ɗan irin samu tsaiko a tashar jirgi har kafin ta iso an riga an mashi sutura an binne shi. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To, da aka yi haka shikenan, sai bisa ga umarni da wasiyar da ya bari, suka ɗauki shi wannan Abubakar ɗan wajen Jidda, aminin babansu. Kuma dukkan mutanen Maiduguri ne. Yaran ku ɗaya da shi Jidda?
Yes, sir.
Garin ku ɗaya da shi?
Yes, sir.
To kun ji. Kun ga a rayuwa wani darasin a nan kuma shine ba duka wanda kuka fito gari ɗaya da shi ne zai iya riƙe maka amana ba. Sai ka ga wani lokaci Allah ya haɗa ka da wani bare a bariki. Baka san inda ya fito, bai san inda ka fito ba, amma kuma sai ka ga ya riƙe maka amana fiye da ‘yan uwanka na jikinka, balle yare. Aka zo suka tafi Lagos, aka je aka bibiye wa'annan abubuwa, aka duba sunan wane ne marigayi ya rubuta a takardan shi na wanda zai ainihin gaje shi. Sai ya kasance kanan ita Khadija ko?
Yes, sir.
Khadija, wato Muhammadu ko?
Eh.
To, aka zo aka bibiya, aka fara tura musu miliyan 26 ya shiga account. Account ɗin kuma maimakon a buɗe account na family ɗin ba a buɗe ba, sai aka tura a account ɗin shi wannan yaron. Wanda su waɗanda suka yi wannan abin, mun daɗe muna bibiyan irin waɗannan kyasa-kyasan. Abin da ke faruwa, ba a ma tura kuɗin a account ɗin wani. Tura ku ake yi ku samo letter of administration, wanda ban san fassarar shi da Hausa ba sai na nema. Idan kuka kawo, sannan a ce da wane da wane da wane ku ne 'ya'yan shi. To in akwai uwarku na raye sai a ce to da ita, sai a buɗe account, sabon account wanda za a tura wannan kuɗi, ba account ɗin wani wanda yake amfani da shi da ake tura ba. To an samu akasin haka, sai aka tura. Ashe shi wannan Abubakar ɗan wajen aminin marigayi babansu Jidda, Ashe ya je ya yaudari wannan yaron, ya ja shi a jika. Farko dai Allah kaɗai ya san abin da ya faɗa mishi, ya hure mishi kunne. Wannan yaron da kuke gani ya botsare a gidansu, ya dawo yaron da ke da tarbiyya da ladabi da biyayya, ya dawo yana wa yassu rashin kunya. Farko ma dai in gari ya waye, in ya bar gida, ba zai ga gidansu, gidan mahaifin shi, a'a, sai ya tsallaka sai ya tafi gidan makota, sai a nan gidansu Jiddan nan zai je ya yi buroshin, nan zai yi sallah, sannan daga nan ma ya wuce. Ana nan ana nan, yashi ta kasa gane hankalin shi. Ashe wannan kuɗi da aka tura da kuma wani miliyan 10 da aka zo aka ƙara kuɗaɗe suka kama miliyan 36. Ashe shi wannan Abubakar ɗan wajen Jidda, aminin babansu marigayi, ashe ya yi ma yaron nan wayo, ya anshe ATM ɗin shi, katin nan na zaren kuɗi. Ashe bini bini sai ya zara, bini bini sai ya zara. Kuma ya hana jituwa tsakanin ƙani da yassa. Ya zama na har wata rana ma wannan yaron wannan ba dan abun da na zane shi, ya zo yashi tana mishi magana, tana nuna mishi yau yanzu baba ya mutu, mama ta mutu, ba mu da kowa, daga mu sai mu, ya kamaci mu haɗa kanmu. Me yasa kake haka ne? In ka dawo gida ma yara ƙanana sai ka hausu da faɗa, kai ta zagi, kana duka. Tana kan mishi magana, akwai roban ruwa ya jefe ta da shi zai dake ta. Tun daga nan ta janye baki, bata sake magana ba, ta ce in dai maganan kuɗin nan ne ita ba za ta ƙarasa baki ba. To ana nan ana nan, ashe shi Abubakar ɗan wajen Jidda, aminin babansu, sai da ya zuƙe kuɗi ga baki ɗaya, akan ya zo koma zero, ba kuɗi, sai ya kori wannan yaron kuma. To wannan yaron koran ma nashi da aka yi, ita yashi bata sani ba. Sai da aka zo kwana ɗaya kwana biyu yana dai zaune gida, baya fita yadda ya saba fita. Sai ta ce mishi, to kai ba za ka je aiki ba ne? Sai ya ce ai an ba da hayan gurin da suke aiki, an ce su dawo gida za a neme su. To daga ita da take mace, wannan yariyar da kuke gani tana makarantar nan a wannan zamanin, ƙannanta sai su kira tun kafin ma kuɗin su lalace ga baki ɗaya, sai su kira su ce Muhammadu bai kawo kuɗin abinci ba yau, kuɗin cefane ba yau. Yara sun wuni ba su ci abinci ba. Allah ya sa suna da sun yi sa'an maƙota. Darasi a nan shine ka zauna da maƙotanka lafiya, ba ruwanka da ko musulmi ne ko kirista ne ko ibo ne ko bayarabe ne ko ma wani kabila ne, babu ruwanka. Allah da ya halicce ka shi ya halicce shi. Ku zauna, ka daraja shi ya daraja ka, ka daraja al'adun shi ya daraja al'adunka, ka daraja addinin shi ya daraja addininka. To irin zaman lafiyar da aka yi da babansu, wa'annan ibon, wa'annan inyamuran, su in suka ga yaran nan sun wuni da yunwa, su suke cire kuɗi su ba su su yi cefane. Sai ita wannan yar sai ta kalli Muhammadu, tunda bisa ga dukkan alamu hankalin shi ya dawo jikin shi, tunda abin da ake ziga shi a kai sun ƙare, yanzu an yada ƙwallon mangwaro ana son a rabu da ƙuda. Ya zama kwalin siga, an shanye an jefa ma yara su yi wasa da shi. Sai ta ce to maimakon wannan zaman kafin ya kira ka, ka gaya mishi sana'ar da kake so ka yi mana, sai ya cire cikin kuɗin babanmu sai ya baka jari. Bata ce a bata kuɗi ba. Wannan yariyan barin makaranta ta yi, ta sallami makarantar, ta yi dropping, ban san kalmar da ake kira dropping, ta fasa yin karatun, shine dai dropping ɗin dai. Ta fasa yin karatun. A wannan zamanin yarinya kamar wannan ta samu admission, ta fara karatu, saboda ƙannanta, halin da ƙannanta ke ciki, ta watsar da makarantar, ta ce ba za ta iya ba. Ta dawo ta fara 'yan aikace-aikace, kama nan kama ce, in ta samu abin da ta samu sannan yaran nan su ci abinci. Shi ne ta ce wa Muhammadu, to kai ka je ka same shi mana, Ka gaya mishi sana'ar da kake so ka yi, alabashi ya yanka maka jari a ciki ka fara. Nan ne Muhammadu ya buɗe baki ya ce ai ba ko kwabo a account ɗin. A'a, babu ko kwabo a account ɗin. Eh, ya haƙuri, bari in sanarwa na. Da Allah waɗanda suka kawo takardun neman aiki na typist, kar ku mance, na ga kuna da yawa, dan Allah za ku yi haƙuri, waɗanda za mu ɗauka ba za su wuce mutum huɗu ba. Ban ƙi ba, nan gaba in aka samu ƙarin buƙatuwar a samu ƙarin mutane za mu, amma wanda za su saurari mutane su yi typing mutum huɗu za mu ɗauka. Sai mutum shida da za mu ɗauka su kuma aikinsu su saurari mutane, bayan sun saurari mutane su rubuta abin da mutanen nan ke faɗi, sannan su bani shawara akan matakin da suke ganin ya dace a ɗauka akan abin. So da Allah ku yi haƙuri, na ta sirka da turanci, ina wani so sai ka ce wani wanda ya iya turancin kirki. Ai haƙuri da Allah, mutane na za su fito za su anshi takardun nan, a tabbatar da akwai fasfo, wato hoto irin ɗan ƙaramin hoton nan passport, a sa shi a jikin application ɗin, wato takardar neman aikin. Ni kamar yadda na yi bayani jiya, digirin ka ba birge ni zai yi ba. Ko farfesa ne kai, in ka zo maka yi interview baki da baki, na ga wanda ya gama sakandare ya fi ka abinda zai ba da gudunmawa a wannan guri, to in ma an ɗauke ku ku biyu, kai farfesa sai dai ka yi aiki ƙarƙashin shi wannan wanda ya gama sakandare. Mu ba inna ake birge mu da takardar makaranta ba ne, a'a, ba abinda yake a takarda ba, a'a, abinda za ka iya yi ko abinda za ki iya yi shine damuwanmu. Domin ƙasa ce aka wayi gari wanda in kana son ka zama shugaban ƙasar Najeriya, takardar da kake buƙata ita ce takardar sakandare, shugaban ƙasar Najeriya. Amma in minista in za a baka sai kana da NYSC certificate, wato takardar bautar ƙasa. Wato makaho na jan masu idanu kenan. A wannan ƙasar ce za a ga wai JAMB da ake yi da waye da JAMB ɗinnan da ake yi na neman shiga makarantu. NCE akwai abin da ake kira cut off mark, wato makin da ya kamaci ka samu kafin ka samu shiga jami'a. Wanda suke zuwa NCE, wanda a dokance a shari'ance su ne ainihin waɗanda aka koyar su koyar da mutane, su ne malaman makaranta, su ne nasu ne mafi ƙaranci. Wani mahaukaci ya kawo wannan abin ɗin, wannan dokar, wanda zai koyar da mutane a ƙasa, shi makin da ya kamace ya samu, shi ya kamace a ce makin shi ya fi na kowa sama, saboda in ya zo yana koyarwa an san a'a, ku je ku duba cut off mark na zuwa NCE College of Education, wanda za ka je College of Education, kwalejin horar da malamai, a duk maki-makin da ake bada, wanda zai je kwalejin koyar da malamai shine mafi karanci. Ku je ku diba. Wai a ce ƙasar nan ana so ta ci gaba ta ina? Kawai an zauna ana rudani, ana kawai abubuwa yadda aka ga dama. Shugabannin mu a ƙasar nan ba su riga sun shirya ba. Duk wani labari magana da ake ana son Najeriya ta ci gaba, duk magana ce ta fata baki, ba ta kai zuci ba. Idan muka ga alamu za mu gane. Asabar ɗin da za ta yi kyau tun Juma'a, Alhamis ma ake ganin alamu. Na bari mu dawo abin da muke faɗi. To yadda aka yi kenan, wannan kuɗi miliyan 36 suka salwanta a cikin account ɗin shi Muhammadu, wanda ya bijire ma ‘yan uwansa, ya bijire ma yassa. Yassa ta ga abin nan ga yadda ya kasance, sai ta je ta kai ƙara wajen aminin babansu Jiddan nan, A ranar ta yi sa'a, baban na gida shi Jidda, matar shi na gida, maman Abubakar, shi Abubakar na gida. Ta je ta kai ƙara a matsayinta na marainiya, ta ɗauki ƙanwarsu Halima ko? Suka je, mama ina kwana, ina gajiya gajiya. Farko dai ta fara kai ƙara, Muhammadu yana mata baya daraja ta kuma baya girmama ta a matsayinta na yashi. A yadda Khadija ta ba da labari, ta ce maman Abubakar, uwar Abubakar, matar Jidda, aminin babansu, sai ta kada baki a gaban Muhammadu. Ta ce ya za a yi ya daraja ki, kina mace, ko da ke ce kika girme shi, ai shi ne namiji. In kika kai, in kuka yi wasa ma, in kuka sake yi, zai zane ku. Daga nan ka san wannan matar dabba ce, domin masu natsuwa suna kula da ainihin ɗabi'o'in dabbobi, sun gane dabbobi ma suna hukunta 'ya'yansu da suka yi kuskure. Shi yasa wani lokaci za ga kaza da 'ya'yanta, sai ka ga can ta taka wani ya kwai laifin da ya yi, ta taka shi ne sauran su gani. In dabba, in masu kiwon karnuka za su gaya maka, a cikin 'ya'yan karnuka da suke tasowa akwai za ka ga wani gagararre iri na mara kunya haka. To za ka ga uwar tafi wajiga shi saboda a yi ƙoƙari a ba shi tarbiyya. Balle mutum ɗan adam, wai ki ce ƙane in ya ta yi wasa ma za ki sa ta zane, ya zane su, ya zane ya shi, ya zane ƙanwar shi. To a nan dai yarinya ta gane cewa ba su da kowa yanzu a duniya. Aminin baban nasu ma da babansu ya bar wasiya, to ga yadda abin ya kasance. Maganan kuɗi ma bata iya faɗi ba kuma. Ta lallaɓa ta dawo gida ta rungume maraicinta. Da suka zo tana ma Abubakar magana akan kuɗi. A jiya akwai matsayar da muka kai da ta kira shi dan da ta yi ma wannan magana shi Abu Muhammadu magana ya ma wancan bayanin cewa yana neman jari, sai ya faɗa mishi cewa ya aje kuɗin a asusu na musamman a banki wanda ake kira fixed deposit, sai bayan shekara 15 sannan za a iya taɓa kuɗin. Ita ma yar ta yi magana, ya ce mata eh, kuɗin na nesa ne, ya maimaita shekara 15. To can suna zaune, tun da shi Muhammadu yanzu hankali ya fara dawo mishi, an cinye kuɗin ayi ba wanda ke ziga shi kuma kuɗin ma da ke ziga shi ba su ɗan albarka. Shikenan sai ta buga ma shi Abubakar waya, suna chatting dai haka, aje nan gaba aje da dawo baya, sai ta ce mishi wai ya maganan kuɗin nan ne? Kada baki sai ya ce mata ai maganan kuɗi daman ai wannan shekara 15 ɗin ma da aka je aka sa a asusu na musamman a banki tare da Muhammadu suka tafi, suka je suka sa wannan kuɗi. Don ya ɗauka wannan abin nan wannan gaban da ya shuka tsakaninsu, ya ɗauka gaban na nan har yanzu, kansu bai zo ɗaya ba. So ma'ana bai ma san suna zaune guda ba ne ta buga wannan wayan kuma ta sa a sifika. Ya ce ai shi da Muhammadu ƙaninta suka je banki, suka da yardan Muhammadu aka yi wannan abin. Tana gama waya da shi sai Muhammadu ya ɗaga waya ya buga mishi. Yo bai san Muhammadu na tare da yashi ba. Sai ce ka ce ni da kai ne, yayana ta ce mun ni ka ce mata ni da kai ne muka je banki muka sa kuɗi a abin nan a fixed deposit na shekara 15, kuma Muhammadu ya sa a speaker. Sai ce ha, ni ban gaya mata haka ba. To dalilin da ya sa yaran nan suka kwaso jiki kenan, suka kawo kuka. Abuja suka fara zuwa.
Da suke Abuja, ni kuma ina nan, sai na ce da Allah a turo min sunan. To a jiya na ƙalubalanci duk wani wanda ya san daga jihar Borno yake. Ga marayunku. Ni ma marayuna ne, amma sun fi kasancewa marayunku. Yau inda wayannan ƙwallo suke yi ko Olympic suka tafi, in suka ɗauko lambar yabo, sai ka ji ana, kafin a ce 'yan Najeriya ne, cewa za a 'yan Borno ne. Ka ji gwamna yana cika baki, sanatocinsu na cika baki, ana kumfan baka. To yau suna cikin damuwa. A nuna musu ƙauna in dai mutanen Borno mutanen kirki ne. Da dai mutanen Borno mutanen kirki ne a sani na. To duk labari nake ji, wannan shi zai nuna min da gaske mutanen Borno mutanen kirki ne. In mutanen kirki ne, suna da haɗin kai. In suna da haɗin kai, suna da tausayi. In suna da tausayi, suna da tausayawa ta musamman ga marayu. Wa'inda yara uwarsu ta rasu, ubansu ya rasu, ba su da kowa a duniya sai mu. Jama'a, ina roƙonku, don Allah ina roƙonku, a san duk yadda za a yi a taimaka min mu bi ma wa'annan yaran haƙƙinsu. Yanzu gidan hayan da suke zama da mahaifinsu ya rasu, in ba sa'an da suka ci mai gidan mutumin kirki ba ne, mutumin ina ne mai gidanku?
From Kwara State, he's a Yoruba man.
Bayarabe ne. Duk da ana ƙara kuɗin haya, ya ƙi ya ƙara musu kuɗin haya, kuma bai kore su ba. An daɗe da wannan kuɗin a ƙasa aka kasa biyan kuɗin haya, sai da 'yan kame-kame da rarume-rarume. Shin jama'a, in Ibo za su taimaka ma yaran nan, shi mai gidan nan naku musulmi ne ko Kirista?
He's a Muslim.
Muslim, amma Ibon nan Kiristoci ne.
Yes, sir.
Idan Ibo Kirista zai taimaka musu, Bayarabe musulmi zai taimaka musu, mutanen Borno, sai dai in dama abin nan da muke ji ana cewa mutanen Borno suna da kirki kuma suna da haɗin kai, suna da tausaya wa juna, sai dai in abin nan ƙarya ne. Ga mu a nan Turaki Ali House, bayan gidan sama nan da ake kira 10 story, wanda yake kusa da shataletalen NEPA wanda ake kira NEPA roundabout. In dai kai mutumin Borno ce ko ke mutumiyar Borno, kai mutumin Borno ne ko ke mutumiyar Borno ce, to don Allah a zo. Na san in kuka sa baki, shi wannan baban yaro shi ma ɗan Borno ne, kuma 'yan Borno ne, kun san asalin kowa. Ba abu ne wanda muke so mu kai kotu ba, domin aka je kotu ana iya yin shekara 2, shekara 3 ba a bi musu haƙƙinsu ba. Wani hali za su shiga? Maganan lauyoyi ba ne ina da lauyoyi sama da 300. A cikinsu akwai wanda ake kira senior advocate, senior advocate ina da guda 19. Jira suke a ce shari'a ta taso su tsaya. To amma a shari'ar da yanayin shari'a a Najeriya, sai ka ga wannan zaluncin a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, sai a iya yin shekara 2, shekara 3, su kuma wani hali za su shiga? Musamman ma ita da take ya mace, musamman ga kanwarsu ita ma ya mace ce. Halima, shekarunta nawa?
20.
Shekara 20. Ke shekarunki nawa?
25.
25. Sannan ya ƙaramar nan shekarunta nawa?
7.
Shekarunta 7. Don Allah.
So we are 8.
Ku takwas ne a duniya. Allah ya raya ku.
Amen.
Allah ya raya ku.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu ku diba yaya za su yi, ya kuke so su yi? Yanda muke kwaɗayin Bayan ba ma raye, wasu su tausaya ma 'ya'yanmu. Don Allah na roƙe ku, duk wanda ya san akwai abin da zai iya yi, ba kuɗi muke nema ba, ba mu ce a ba mu gudunmawan kuɗi ba, muna neman gudunmawan shawarwari ne da kuma hanyoyin da za mu bi a bi musu haƙƙinsu cikin ɗan gajeren lokaci. Yanzu, ashe in dai har ba za a iya taimaka ma yaran nan ba, to lallai ba ni da garantin yau in Allah ya ɗauki raina, ya anshi raina, ‘ya'yana ba za su wahala ba kenan. Duk wanda ya san zai iya taimaka ma ‘ya'yana bayan ba ni, don Allah tun da ina raye, a taimakon nan da ya kamata kai wa ‘ya'yana da Zara da Zakiya da Hawwa'u da ta zo yanzu, don Allah, ƙaunan nan da taimakawa nan, don Allah a ba yaran nan, sun fi ‘ya'yana buƙatan taimako a yanzu. Al'ummar musulmi kuna kallo, kuna kallo an zalunci ‘ya'ya marayu ba uba ba uwa. Aminin babansu musulmi ne. Wannan ba abin kunya ba ne? Wannan ba abin kunya ba ne? A ce gaba ɗaya jihar Borno gabaki ɗaya da ake kurin musulunci, ake kurin menene, kurin banza, kurin wofi, a ce an kasa taimaka ma yaran nan har sai sun taso daga Borno sun taho Abuja, daga Abuja yanzu ga su a Kaduna, yau kwanan su nawa? Saboda kusan yaran nan ba da shiri suka baro Borno ba. Tun da suka zo kayan nan guda shine a jikinsu. Jiya na ba da umarnin a je a sayo musu kaya, amma lokaci ya ƙure. Yanzu in muka gama shirin nan ne za a kai su shago a saya musu kayan da za su sa. Tun da suka baro Borno kayan da suke jikinsu kenan. Inda Kiristoci ne, da na san inna zan kai ƙara. Da na kira Christian Association of Nigeria. Yanzu nan za ka ga fastoci sun fito. Ina malaman addinin Musulunci, ga na kawo kuka gare ku. Ina shugabannin Arewa, na kawo kuka gare ku. Ga marayu wanda Allah ya ce ko shafa musu kai kai zai baka lada. Ka shafa musu kai su ji daɗi zai baka lada. Ga su cikin wani hali. Abokin babansu, babban abokin babansu, aminin babansu, da shi da ɗanshi da matashi sun cinye musu kuɗi. Allah kana gani. Za mu buɗe layi waɗanda don Allah ku taimaka. Ni ban ce a ba, in maganan kuɗi ne, ina da kuɗin da zan ba su. Ban ce a yi gudunmawa, a yi gidauniya, a yi gidauniya a tara musu kuɗi ba, a'a. Na jinki, Khadija, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Shi Allahn da ya ɗauki ran, ya anshi ran mahaifiyarku da mahaifinku, yana gani ya fi mu sanin halin da kuke ciki. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Lambar da za a kira a ba da gudunmawa ta shawarwari ita ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ina Jama'atu Nasril Islam? Ina malaman addinin Musulunci? Ina shugabannin gargajiya? Lambar da za a kira ita ce 090605799.
60. Don Allah a taimaka mana da gudunmawar hanyoyin da kuke ganin za mu bi a ƙwato musu haƙƙinsu ko haƙƙoƙinsu a gurguje. Domin wannan miliyan 36 kaɗai muka sani, ba mu san sauran ba. Lambar da za a kira ita ce 00906579960. Khadija, me za ki ce kuma? I'm sorry, ki haƙuri.
Bayan da muka yi magana da Muhammad, kuma Abubakar ya ce mu wai ya sa kuɗi a fixed account, to I decided to call the elders.
Sai kika kira manya.
Yes.
Su waye ne manyan da kika kira?
My uncle and some of my Yes.
Wan mamanki kenan. Kuma yana nan a Lagos ɗin da kuke zaune.
A Lagos, Yes. And some of my dad friends, the people he was close to. Sai na ce mishi Yes, eh.
Da sauran abokan babanki da waɗanda yake suke da kusanci tare.
Yes. Sai na kira uncle ina ya musu magana don Allah su zo a kawo meeting, don Allah a tambayi Abubakar ina ya sa kuɗi, kuma alamun he doesn't even have any business idea to start for the children, because in an zauna haka ma kuɗin zai kare. Because amma still shi bai gaya min cewa ya karɓa ATM, kuɗin ma baya nan.
Baki ma san Muhammadu bai gaya miki ba.
Ban sani ba. Eh, hankali na duk wai kuɗin yana tare da Abubakar ne. Kawai ina so a karɓa ne daga shi. Sai suka kama meeting in. Sun kira shi ya zo. The first meeting they did bai zo ba.
Da aka kira shi a zo a zauna.
Farko. A yi magana in.
Bai zo ba.
Bai zo ba.
Kuma waɗanda suka kirawo shi ma watakila akwai wanda ya girmi baban shi ma.
Yes.
Akwai ko?
Yeah.
Kuma bai zo ba.
Bai zo ba.
To na biyun fa ya zo?
Sai na biyun ya zo. Shi ne ma ya zo da sassafe to our house.
Ya zo gidanku.
Yes. Sai an zo da ana magana. Sai an tambaye shi ya Ina kuɗin yake.
Ina kuɗi?
Sai yana magana wai eh, kuɗin yana nan, ya sa fixed account, kuma a cikin kuɗin ma an siya mota. The truck my dad said.
Wannan babban motar da aka ce aka nawa ya ce an sayi mota?
Eh. Wai an siya 7 million, kuma after one month they resell it for 3.5.
An sayi mota miliyan 7.
7. Eh.
Bayan wata ɗaya aka sayar da motar miliyan 3,500,000.
Yes.
Motar da aka siya miliyan 7.
Yes. Yes.
Waye ya sayi motan? Shi ya sayi motan kenan.
Yes.
Shi Abubakar shi ya sayi mota naira miliyan 7.
Yes, sir.
Sannan bayan wata ɗaya ya sayar da motar miliyan 3,700,000 da dubu ɗari biyar.
Ya ce wai it was Yes. So we had a loss of
Tsaya, ina zuwa. Da wa ya shawarta wajen ya yi shawara da ku kafin ya sayi motan?
Shi da Muhammad ne.
Muhammadu?
Na.
Ya yi shawara da kai kafin ya sayi motan?
Eh, ya gaya mu, ya ce mu yana so ya siya motan.
Ka je ka ga motan?
Eh.
Wani irin mota ne?
Mark CH.
Wani irin yana body ko kai kawai?
Kai kawai.
Kan mota kawai?
Eh.
Mark.
Yes.
Miliyan 7.
Miliyan 7.
To da zai sai da motar ya yi shawara da kai?
Eh, ya zo ya same ni, ya ce mun motan yana da matsala, zai kuma zai ci kuɗi in an
Shi ba sana'an shi bane wannan motan, aikin motan nan?
Sana'a.
Ba sana'an shi da yake yi kenan ba?
Eh.
Kuma ya san ya kamace a ce ya san mota mai kyau, ya san mara kyau. Sannan ya bayan ya saya yake ce maka motar za ta ci kuɗi.
Za ta ci kuɗi.
Sai ya zo ya sai da motar bayan wata ɗaya da sayan motar miliyan 7.
Yes, sir.
Aka sai da rabin kuɗin miliyan 3,500,000.
So we had a loss of 3.5. Haka ya faɗa. Sai wai kuma yaran wai sun expenses, kuɗin da yana tura na abinci, wai he's included, he has calculated it.
Wai ya tura muku kuɗin abinci nawa?
Eh, yana turawa.
Wai nawa?
Lokacin 7,000 7,000
Nawa ya ce total?
Total, when they did the calculation, wai the expenses is 8 point Over 8 million.
Kuɗin abincin da ya baku sama da miliyan 8.
Eh, da motan. Eh.
Wannan 7,000 7,000 da yake jefa muku jifa jifa.
Yes.
Kina da lamban shi Jidda a nan shi?
Abubakar?
A'a, ai da uban shi za mu fara.
Uban shi ya rasu last 2 months.
Baban shi ya mutu?
Baban shi ya mutu. Kuma ba a gaya mishi gaskiya ba because he was very ill and he wasn't stable.
Ya fara haukacewa.
Yes.
Eh.
So he just
Daga duniya kenan ma ya fara gani. Ai cin kayan marayu?
To shi in.
Eh, shi ya goyi bayan abin da aka yi ko dai matar shi ce take goyon bayan yaron?
Gaskiyar maganan, baban he didn't support.
Baban bai goyi baya ba.
Eh, maman ne.
Maman yaron da yaron su suka yi wannan abin.
Yes, she was supporting him.
To amma ranar da kika kai ƙara, baban baya zaune?
Yana nan, but he wasn't that stable.
Bai da lafiya tun a lokacin.
Because his hearing is very long. Like if you want to speak to him, he got to shout.
Oh, kunne ya fara da tafiya.
Yeah.
In za ka ce sannu sai ka ce sannu. Ko?
Yeah, so I believe the conversation we are having, he wasn't.
Ba ma yana ba kya kyauta zaton ma ya ji hirar da kuka yi a ranar. Saboda kunnen ya tafi.
Eh, to amma in ya tambaya me ya faru, like what is the problem?
Eh, sai su gaya mishi ƙarya.
They will not give him different story. Eh.
To Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Eh, da na so in ce wani abin daban, amma to Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Eh, yawwa. Za ku ba mu di na so da uban na so in fara in gaya mashi illar cin amana. Mutum har ya yarda da kai, ya yadda har ya kai ga yana kwance gadon mutuwa, ya rasa wanda zai ce a ba amana sai kai da ɗanka. Shi Abubakar ai kuna da lambar shi ko?
Yes.
Za mu kira shi. Bari mu. Alo.
Hello?
Ni na katse shi. Na ga zai kawo min iskanci a hiyayo ba wasa muke a nan ba. Duk wanda ya kira ni na ga zai bata min lokaci, ni ba kamar irin sauran gidajen rediyon ba ne. A'a, babu wani maganar lallaba mutum a nan. In za ka yi magana mai ma'ana ka yi, in ba za ka yi ba da ka ɓata mana lokaci. Hello?
Hello, ina wuni?
Lafiya, ina gajiya, sunanka daga ina?
Daga Dakwa nake kiran ka Abuja, daga Katsina Malumfashi Local Government.
A Dakwa kuma Katsina Local Government, yaya haka?
A Dakwa Abuja.
Kai mazaunin Dakwa ne?
Eh, mazaunin Dakwa ne, amma na zo daga Katsina Malumfashi Local Government.
To, muna jinka, muna sauraron ka.
Gaskiya gaskiya wannan shugaba naku Allah saka mai alkhairi. Sunana Sa'adu Abdullahi.
Eh.
Gaskiya wannan mutum naku Allah saka mai alkhairi.
Wanne kenan?
Bayan shi duniya da lahira.
Amin summa amin. Wanne kenan shugaban namu?
Shi wannan ordinary president da
Allah sarki. Zan faɗa mishi in Allah ya yarda, zan faɗa mishi.
Yawwa, Allah saka mai alkhairi, Allah saka mai alkhairi, Allah kuma ya bashi dama ci gaba da wannan alkhairi daga yau har ranar ƙarshen shi.
Allah amin, Allahumma amin. Zan faɗa mishi. Na tabbata ma yana ji yana magana yanzu haka. Hello. Kiyaye ni Abdul Jabbar. Hello.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam. Sunanka kuma daga ina?
Sunana Sa'ad Adam daga Kaduna sa.
Wani ɓangaren a Kaduna?
Ina Kaduna cikin gari wajen Magajin Gari.
To me gudunmawarka? A kashe rediyo, a kashe rediyo.
Baiwan Allah ba abu ne da ya dace. Tunda zaluntar ta aka yi tsakani da Allah. Kuma ina kira ga 'yan Borno, manya-manyan Borno, su yi gaggawa su shiga wannan al'amarin.
Yawwa. Madalla.
Saboda wannan matan tana neman taimako.
Na'am.
Gadan-gadan. To ina roƙon su don Allah su shigo wannan al'amarin, sannan kuma Allah ya bi mata haƙƙinta. Sannan kuma ordinary president.
Na'am.
Abu ɗaya da yake burge na a wajenka.
Na'am.
Kana ɗaukan case da ƙarfi, sannan kuma sakin da ƙarfin ka ya ƙare.
Insha Allah.
To ina following ɗinka a YouTube, suna na Sa'ad Adam, sannan ina sending message na fatan alkhairi a gare ka.
To Allah Ubangiji.
Allah ya ƙara ɗaukaka ya taimake ka.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Lambar da za a kira ita ce 090 60 75 99 66. Yanzu za mu ɗauka. Alo.
Ina wuni ma ordinary president.
Lafiya, ina gajiya, sunanka daga ina?
Sunana Andy Young daga nan Kawo Unguwan Gwari.
To, me ke gudunmawarka akan wannan magana?
Gaskiya, gaskiya, gashin gaskiya, na bi wannan program tun jiya, na ta bin program ɗin nan. Gaskiya program ɗin nan na I was da yamma nan da na dawo da muna bin program nan ma har hawaye na fito min gaskiya.
I'm sorry.
Wannan yarinyar baiwan Allah nan uwa ne, uwa ne na gari wanda duk wanda ya ɗauke ta har ya aure ta, gaskiya bai
Ya yi sa'ar mata.
Gaskiya bai yi asara ba, because ya ne wanda za ta iya ta je ko daga ina ne, ko wanda lungu, ta ɗauki kadara kuma ta yi ta kare wanda yake kusa da ita gaskiya. Allah mai iko mai girma, na mika ta da iyalinta da 'yan uwayenta. Allah ya ci gaba da kare ta gaskiya. Allah zai kare ta wannan mutumin.
Amin, mun gode. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Wace ce kuma daga ina?
Maman Islam ce daga Naira Road.
To, muna sauraro.
Muna maka fatan alkhairi akan wannan case ɗin. Ubangiji Allah ya baka ikon tsayawa da diga-diganka da kafafunka ka taimaka musu kamar yadda ka saba taimakawa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya buɗa maka haske da yadda za ka yi ka fitar da wannan lamari.
Amin.
Ya Allah, ya Ubangiji, dukkan wani maƙiyinka a fili ko a ɓoye, Allah ya bayyana maka shi kuma Allah ya maka maganin shi.
Allahumma amin, amin.
Tun kafin ma ya ƙaraso da abin da yake nufi a gare ka.
Allah amin, Allah amin.
Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Amin, mun gode, Allah ya ba da lada. To, masha Allah.
Amin, amin.
Masha Allah. Hello.
Hello, Ordinary.
Na'am, da wa nake magana, daga ina?
Daga Abdulkadir daga Keke.
Abdulkadir daga Keke, me ke gudunmawarka akan wannan magana da muke yi?
Gudunmawa na shine a da gaskiya a bi ma yaran nan hakkinsu.
Kuna da 'yan Borno kusa da ku, ku yi musu magana, kada su ce ba su ji ba. Duk wani wanda yake kusa da wani ɗan Borno ya gaya mishi.
To, za a gaya musu.
A gaya musu. Yaran nan suna garin nan har zuwa ranar Litinin in Allah ya kai rai. Kada mutum ya ce bai yawa, zan aje su har sai ranar Litinin, ranar Monday. Sai mun yi shiri da su ranar Monday kafin ranar Talata su bar garin nan. Kuma ina kyauta zaton in Allah ya yarda kafin Litinin ɗin nan an samu mafita in Allah ya yarda.
Allah ya sa, Allah ya kare ka.
Amin, ya kare mu gabaki ɗaya. Madalla. 090 lambar da za a kira kenan, a 60 57 99 60. Wasu sukan ce 090. Zan faɗa da Turanci amma ai haƙuri, Turancin na bai kai ko ina ba. Kama kama ne da ɗan barazana haka. 090 60 57 99 60. To, ga wani a layi. In muka saurari mutum kamar uku sai mu dawo mu ci gaba. A nan cikin ɗakin ainihin watsa shirye-shiryenmu nan akwai ainihin wa'insu mutane biyu aminan juna ne wanda ‘ya'yansu ma da matan sun san tare suke. Wa alaikum assalam.
Ina wuni, ina gajiya?
Babu gajiya, sunanka daga ina kuma?
Suna na Isa Yunusa daga Barakallahu.
Mai sunan baba, ina gajiya?
Lafiya kalau, ordinary president.
To, madalla.
Gaskiya ina farin cikin samun ka a waya a yau.
Allah sarki.
Ina mai matuƙar farin ciki, ina ta bibiyan shirin ku da na Turanci wanda ake a Abuja da wannan din, duk ni ma aboci sauraron shirye-shiryen ka.
Shi ma wannan mukan maimaita shi da daddare bayan an gama wannan shirin.
Duka.
In an maimaita Brekete Family na Turanci, muna maimaita wannan na Hausan wajen misalin 9 da wani abu zuwa 10.
Gaskiya ne, gaskiya muna farin ciki da buɗe mana wannan reshe da kai a Kaduna.
Na'am.
Kuma abubuwan da kake yi, Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka.
Taimake mu gabaki ɗaya tare da kai, amin.
Amma kuma dangane da wannan yarinya da aka zalunta.
Na'am.
To, ƙalubale da jama'ar Borno.
Yawwa.
Borno kowa ya sani a Najeriya suna da manya-manyan mutane. Ba sai kuma an taɓa nasu ba wanda yake jinin su, wannan ma jinin su ne. Ina da labarin akwai manya-manyan mutane a Borno kuma na san su kuma duniya ta san su, to ga fa su. Don wannan yanzu duniya ba ta da kowa daga jama'an al'umma Annabi sai mutanen Borno. Ko musulmi ne, ko kai Tangale ne, ko kai Shuwa ne, ko kai wani yare ne a Borno, to wannan yakku ne. Yau ina mutanen Borno? Kana ina da labarin cewa kaga ko da manyan Najeriya daga tana akwai kuma chief of yasta matan shi yan Borno ce. Yan Borno ce na
Shi yanzu mataimakin shugaban ƙasa Shatima mutumin ina ne?
Dan Borno ne.
Matar shi mutum ya ina ce?
Indimi. To duk yan Borno ne.
'Ya'yan Indimi ba mutumin Borno bane ne?
Indimi dan Borno ne.
Wannan mai sai da huluna abin nan Isa kai wannan akwai Borno shop, Borno wane ne suna sai da huluna.
Borno Express ma sai da huluna cikin gari, duka yan Borno ne.
Su dai nuna musu ƙauna yaran nan su gane cewa iyayensu sun rasu amma kuma ga wasu sun nuna musu ƙauna.
To kuma ina malamai? Wa'annan fa marayu ne wanda ko ta ina maraici ya tabbata a gare su. Ko ta ina.
Malaman wasu sun koma sai dai harkar siyasa.
Ba uwa ba uba, wa'annan sun tabbata, duk wani wannan na maraya ya tabbata akan wa'annan. Dan haka muna roƙon Allah, Allah ya bi masa haƙƙin su. Kuma mu ma jama'a duk da ba ma da ƙarfi amma za mu so taimaka musu da addu'a wannan bawan Allah.
Mun gode, Allah sarki, Allah ya saka da alkhairi. 090 wato 090 wanda 'yan boko ke kira. To ai kaji abin ya ɓace min shi ɗin dai. Wanda suka ɗauki lambar sun ɗauka. Hello? Tsaya, yawa, assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Ina magana da Asiya Sale ne daga nan Kaduna.
Kaduna wace unguwai?
Badarawa.
To me ke gudunmawa ki?
Ina yi muku fatan alkhairi da kowa da kowa da ke wannan tasha. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ka kuma ya tsare ka daga sharrin makiya.
Amin su amin tare da ke.
Ya kare gabanka da bayanka.
Dukkan mu gabaki ɗaya.
Allahumma amin. Da farko dai ina miƙa jajina da kuma saƙon gaisuwa ga Khadija Abubakar wanda aka zaɓe ta.
Gode.
Marainiyar Allah, Ubangiji Allah ya yi mata mafita.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya bata miji na gari wanda zai mata kewan maraicinta.
Amin.
Amin, na gode.
Tabbas samun irinta a wannan zamanin a ya mace gaskiya yana wahala.
Ta riƙe ƙannanta amma kai ai da wahala.
Da ƙannanta ga baki ɗaya, duk da ni ma marainiya ce amma ni tsanani na bai kai nata ba.
Na'am.
Tabbas abin ya taɓa mun zuciya, tun jiya nake bibiyar labarin.
Na gode sosai.
Ina yi mata fatan alkhairi da kowa da kowa baki ɗaya.
To mun gode.
Sai kuma wannan alfarma na biyu. Jiya na ji kayan announcing akan aikin da kake nema na typing ko rubutu.
Amma na Hausa zalla.
Yau wani na wata sai na ji ka ce mutane sun yawa. Gada za ka taimaka mu, wallahi ni marainiya ce kuma karatu nake a nan. Abincin da zan ci wallahi wata rana gagara na yake. Na nemi aiki gurare da yawa, duk wanda zan nemi aiki a gona shi sai dai ce mun haɗu da shi a hotel kaza. Ni kuma gaskiya ba zan iya ba. Dan Allah da za ka taimaka mun, ni ko share-share ne, ba lallai sai typing ɗin ba ko rubutun. Dan Allah ko da a wani guri ne in dai na gurin ka ya cika, da zan ji daɗi sosai.
A wace unguwa kike?
A Badarawa nake.
To, yanzu lambar waya kice wannan ko?
Eh.
Ita ce da ta ƙare da 50 5041.
41. Eh.
Yanzu ki turo saƙo. Zan ba Oga Inusa wannan waya zai neme ki. In ma ban sama miki aiki ba, zan nemi yadda zan yi in baki jari. Ba lalle ne ma sai na ganki ba, ba na buƙatar ma in ganki. Shi ke da Oga Yunusa za ku yi magana, ki faɗi sana'ar da kike, in aikin ne ya samu to, in ma ba aikin ba ne, ni dai na yi alkawali tsakanina da mahaliccinmu zan taimaka miki. Amma ba lalle ne ma sai na ganki ba.
Na gode, na gode yanda ka taimake ni. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya baka masu kulawa da kai. Na gode.
Amin, na gode.
Ya saka da mafificin aljanna. Na gode.
Amin. To, akwai Alhaji Abdul Jabbar yana tare da mu nan, ba shi abin magana, Khadija. Akwai aminin shi, shi dukkan su nan sun sha kuka, ni ne kadai ban yi kuka ba a studiyon nan. Gaya miki, shi ka ba aminin shi, ka gabatar da kanka.
Sunana Abdul Jabbar J. Ahmad.
Kai kuma?
Sunana Jafar Abdulkadir Jega, wanda aka fi sani da Ɗan Kwambo.
Eh, Ɗan Kwambo ba, saboda aba gayu irin naka. Kana tafiya kana kwambo. Ka ce sunanka?
Jafar Abdulkadir Jega, sir.
Masha Allah. Me za ka iya cewa akan wannan abu?
To a gaskiya sir.
Yanzu kamar yadda kuke aminan juna, wai a ce ka mutu, Allah ya anshi ranka, wai a ce da Abdul Jabbar da 'ya'yan shi su ci amananka, su ci amanan 'ya'yanka, ko kuma shi ya mutu, kai da 'ya'yanka ku ci amanan shi.
Sir, gaskiya wannan abin takaici ne sosai. Na kasa riƙe abin da ke zuciyana, because lokacin da muke yara, kusan ni ma maraya ne. Wanda ya riƙe ni kusan in ce kaka ne a wurina, ba ni kaɗai ya riƙe ba, muna da yawa, ba bambanci. Sir, lokacin da muke yara, yaran maƙota ba ka bambanta su da mu da muke gidan. Yaran 'yan uwanmu sir, suturan da aka yi masu, aka yi mana, gidanmu babu bambanci. Kuma da haka muka taso muka gani. Sir, akwai gidan abokanmu wanda har yanzu maganan da nike gaya maka sir, har gobe idan ka tafi akwai ɗakinmu. Tun muna yara. Akwai su Shamsu, yanzu barista ne. Akwai su Anas, akwai su Sadiq, wasu sun zama Air Force, wasu manya-manyan sojoji ne.
A gidajensu.
A gidansu akwai nan Kashim Ibrahim, gidan Dr. Halilu. Kowa ya san gidan Har gobe.
Kuna da ɗaki har yanzu?
Akwai a nan Sultan Road, muna kiran gidan Family House.
Na'am.
Wanda kusan dukkanmu kafin mu yi aure, har gobe akwai kwanonmu na abinci sir.
Kamar yadda marigayi Alhaji Garba Ɗan Iko na Zaria Road by Lagos Street ya riƙe ni kenan, bai san iyayena ba, bai san inda na fito ba. Kabiru Malo da jaye-jayen shi ya jawo ni lokacin yana aiki a kamfanin Cancangi da ke hanyar Kakurin nan, ya jawo ni daga kwana ɗaya, daman ni ba ni da gurin zuwa. Kwana biyu, kwana uku, na sami sati ɗaya, sati biyu, sai na zame ɗan gida na saje har Allah ya ji kan Alhaji Garba.
Amin ya Allah.
Na koma abokin shawaran baba. Na koma har da karambani ina hukunta yara in suka yi kuskure ne. Ni ba dangin uwa ba na uba. Nan Zaria Road by Ahmadu Bello Way. Allah, by Lagos Street. Allah ka ji kan Alhaji Garba Ɗan Iko. Allah ka rahamshe shi. Allah ka gafarta mishi.
Amin ya Allah.
Sai na tuna da marigayi Alhaji Adamu Yusuf na BBC. Allah ya ji kanshi.
Amin sir.
Allah ya rahamshe shi.
Amin sir.
Allah ya gafarta mishi.
Amin sir.
Mutumin kirki kenan wanda duniya bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ni a gabana marigayi Alhaji Adamu Yusuf ya sha gaya ma Alhaji Malam Musa mai gadin gidan. Ya ce, duk lokacin da aka zo nema na ina nan, ka ce bana nan, Allah ya isa ban yafe ba. Shi kuma Malam Musa ba mugunta ba ce, ya ga Alhaji ya dawo, mataƙila dawowar shi kenan daga London, ga gajiya a jikin shi, saboda tausayawa in aka zo sai ya ce baya nan. Saboda kowa ya san tafiyar jirgi, in kai tafiya mai nisa, in ka sauka dole ka ji jikinka ya ɗan sauya. Alhaji Adamu Yusuf, ko Juma'a Juma'a akwai masu zuwa da leda su ɗibi abinci dafaffe su kai ma iyalansu. Alhaji Adamu Yusuf ranan da ya rasu, ƙadangarun da yake kiwo a gidan nan wanda in rana ta yake ba su abinci, wallahi Allah, na ga abin mamaki. A ranan ƙadangaru an yi wa Alhaji Adamu sutura za a kai shi makabarta, ƙadangaru wallahi sai dai ka taka su. Allah ka ji kanshi.
Amin ya Allah.
Allah ka rahamshe shi.
Amin ya Allah.
Sai na tuna da irin su Alhaji Ahmadu Cancangi, wanda a gidan shi wa'anda ya rene su, Wallahi ba za su kirgu ba.
Haka yake sir.
Akwai wani bawan Allah shi kuma, Chief Soni Okogu, wanda ke da Black Gold, wanda ke da Ship House kusa da ABU yake da. Bawan Allah nan shine lokacin da masaka ke aiki, sai ya sayi tirela tirela na atamfa, sai ya sayi kamar tirela 10, mata su yi layi, ya baki atamfa, ya baki kuɗin ɗinki. Dukansu Allah ya ji kansu.
Amin sir.
To kaga irin mutanen da kenan. Mu yanzu lokacin nan namu, me muke yi wanda mutanen wanda za su zo nan gaba za su yi koyi da mu? Me muke yi? Mun riƙe amana tsakaninmu da Allah? Me muke yi wanda za a yi koyi da shi? Kai haƙuri da Allah.
Babu komi sir. To a gurguje sir, mu zuwan ka nan muna fata ya daɗa zama mana alkhairi, kuma ya zama insha Allahu, sabida ba wai dan kana kusa da ni ba ko dan ina ganin ka, kusan kai ma mutum ne wanda Allah kaɗai zai biya ka. Duk wanda ya san ka da wanda bai san ka ba, wanda ya taɓa ganin ka da wanda bai taɓa ganin ka ba, ya san irin ayyukan alkhairin da kake. Muna roƙo Allah ya ƙara mana irin ku da yawa. Sannan kuma muna roƙo Allah ya sa zuwanka ya zamanta cewa ya zama da hanyoyi ne da za a gyara tarbiyyar da ke arewa sir, da cin amana da ke arewa, da irin matsalolin da muke fama da shi sir. Wallahi azim sir, akwai matsaloli a arewa fiye da yadda baka tunani sir, na irin cin amana da ake ma marayu da mata marasu ƙarfi sir.
Da talakawa.
Da talakawa, da talakawa sir.
Wai Ɗan Kwambo, wai a Kano da na samu labari.
Yes sir.
Wai wani yaro da ke addaban mutane a unguwa da 'yan sace-sace. In kika shiga wanka ya shige ɗaki ya miki sata. Rannan a labarin da na samu, ya shiga ɗakin wata mata, ya yi mata sata kenan, bai san za ta zo ba. Suka kicibir. Ya tsallake, ya ture ta, ya tsallake. To akwai ruwan zafi, sai ya faɗa ruwan zafin, ya ƙone, ya gudu dai. Ba ɓarawo ba ne? A ɗakin ta ya fito, ya zo ya faɗa ruwan zafi, ya gudu, ya shiga, ya koma gidansu. A labarin da na samu, wai aka ce uban wannan yaron ɓarawo da yake yana da ɗan hannu da shuni, ya je ya kai ƙara police station, daga police station kotu, aka kama matan nan da ɗiyarta, aka kai su gidan yari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A arewa taɓarɓarewar tarbiyya ta kai wannan matsayin. Amma kaga mu inda muke so mu daddage shine mu koyar da mutane, mu wayar wa mutane da kawuna akan menene doka ta ce haƙoƙinku, shine fundamental human right. Idan ka san menene haƙƙinka, sannan mu nuna maka ina ina da ina ya kamaci ka je ka bi haƙƙinka.
Sosai.
Sannan mu koya maka lokacin da ya kamaci ka je ba tare da lokaci ya ƙure ba, da kuma yadda za ka ainihin bibiyi haƙƙin naka. To, ƙoƙarinmu kenan. Ina jin ka.
To sir, daga ƙarshe, kusan in ce ba ni kaɗai ba, muna murna da zuwanka. Allah ya ma wannan gidan rediyo albarka.
Amin.
Duk da ka faɗa ka sake faɗa, ina so in ari bakinka in ci maka albasa sir. Idan maƙiyanka da sauran waɗanda suke ganin cewa wai ba za ka iya ba sir, Allah ya riga ya kafa ka. Allah ya riga ya sa kuma kana nan kana training mutane waɗanda ba su da iyaka sir. Wallahi azim sir, suna nan da yawa in Allah ya so ya yarda. In ma maƙiyan suna tunanin cewa in baka nan ne za su ci galaba, ba za su yi ba.
Ɗan Kwambo.
Insha Allahu sir.
Amin. Ɗan Kwambo.
Sir.
Ni fa ko yanzu Allah ya kashe ni, ya mun.
Alhamdulillah.
Ko yanzu Allah ya kashe ni, ya mun.
Da saura sir.
Wai misali nake maka, ni yanzu da kake ganin nan, in aka ganni da kai za a ɗauka 'yan shekaru 5, 7 na baka. Ina ma shekara 60 gula yanzu haka. Yawwa, ina ma shekara 60 gula. Kaga ko a yanzu rayuwa ta yi albarka.
Alhamdulillah sir.
Yawwa.
Da saura sir, akwai 60 nan gaba sir in Allah ya yarda, da rai da lafiya.
Ni dai ina roƙon Allah, ni dai kada Allah ya kai ni shekarun da zan tsufa, in tsufa da zan rinka dogarawa da ƙyar.
Ina roƙon Allah, Allah ya kashe ni da wuri tun da ƙwari na, saboda azzalumai. Ba na son in zama abin tausayi da azzalumai za su ce
ai ba za ka zama ba sir, insha Allah ba za ka zama ba sir.
Akwai wata uwanmu, ban sani ba ko tana bibiyan shirin ne. In na gane ba ta bibiyan shirin, to zancen ma ba na yi a rediyo ba ne, sai dai can daga baya mu yi magana da ita. Hello? Ranki daɗe, kina bibiyan mu ne koko dai?
Eh, akwai wani program da na kalla yanzu, ban san ko
Wane?
Tsoho ba ne da Hausa.
Ki gabatar da kanki.
Na wani mutum da wani soja ya sa aka je aka
Wani Air Force ko? Eh, wanda har aka sare ma wani, aka yanke miji jijiya da sauransu. Eh. To yanzu dai muna shiri kai tsaye, tunda ba wannan kika bibiya ba, sai mu yi haƙuri, bayan mun gama shirin sai mu yi magana da ke. Amma sunanki?
Yanzu ma zan sake kira.
Sunanki?
Zainab Ahmad. Sunana Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Binti Jazi, kanwarka.
To madalla, Allah ya miki albarka.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Aha, Abdul Jabbar, ko ka gama magana?
Eh, na gama sir.
To madalla, Abdul Jabbar, a gurguje.
Shi irin wannan case ɗin, muna da su da yawa. Fatan da muke da kuma abin farin ciki shine ga solution ɗin ya zo har gida. Because yawanci irin wannan abin yana faruwa kuma ba wanda mutane za su kai ma kuka. Allah ya sa ordinary president da ake neman shi kusan kwata ina gashi nan a Kaduna.
To kun je daga bakin Alhaji Abdul aka you know kenan. Hello. Wa alaikum assalam.
Barka, ina wuni?
Lafiya ma.
Eh, Maiduguri ina sai
Kunnanki na danna wayanki, dan matsa da abin nan, yana kwikwi, yana dandana lamba. Sunanki?
Na fahimta. Salam. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ordinary President, barka da warhaka.
Yawa, ke yar Borno ce?
Ni yar Borno ce, haifaffiyar Borno, amma ni ba ni da abun da zan mata sai dai in mata addu'a.
To Allah ya anshi addu'a.
Ban da ƙarfin da zan taimaka mata. Sai dai addu'a kawai zan taimaka mata da shi, Allah ya bi mata haƙƙinta.
Amin summa amin.
Allah kuma ya ɗaukaka ka ya kuma kare ka daga sharrin maƙiya, ya kuma baka ikon bi musu haƙƙinsu.
Amin summa amin. Yawwa.
Na gode.
To madalla, Allah ya bada lada, mun gode. Hello.
Hello.
Da wa muke magana, daga ina?
Good evening, sir.
Good evening. No English sosai sosai. English kaɗan kaɗan.
Na yi sir. Na yi sir.
Lafiya, ina gaji. Ashe kuna jin Hausa?
Ba gajiya sir, sannu sir.
Yes ma.
Na zo da Ina jin, na zo gurin.
Yeah? Allah eh to.
Gaskiya Ubangijin Allah ya taimake ka.
Ya taimake mu gaba ki
da. Wannan case ɗin nan. My prayer is that God will give you wisdom.
Amen.
Allah zai baka hikima.
Amin ma, amin ma.
Kuma zai tunda yanzu kaman a hikima ya kare ma jama'a, amma duk da haka akwai masu shi. Ubangijin Allah zai tallafa ma yaran nan.
Amin ma, amin ma.
Taɓa bar su haka ba.
Amin ma.
Kuma gaskiya Ubangijin Allah ya ƙara maka ƙarfi.
Amin. Mama?
Ya baka rai. Na'am.
Kin taɓa yin zumunta ne?
A'a, ban da lafiya ne.
Allah sarki, amma na ji muryanki kamar irin uwar zumunta ɗin nan na da.
A'a, ina da heart problem ne. Na ma zo wurin ɗazu.
Ayya, ayya, Allah ya bada lafiya ma.
Kafa ga heart problem, sai na ga mutane sun yawa shi. Sai wani yaro a ofis ya ban shawara wayan dawo gida tukuna.
Za mu yi ƙoƙari, za mu rage mutane. Kin ga zuwan mu kenan, da mun rage mutane za ki ga mutanen sun ragu.
Haka mutane sun
Ayya, mama mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baki lafiya. Za mu yi ƙoƙari mu rage mutane sosai.
Domin muna son mu samu lokaci wanda zai samu kaman awa 3, awa 4 muna wannan shirin, wanda ba zai shiga haƙoƙin mutane ba. Hello? Hello? Ni na yanke. Hello? Hello?
Hello?
Ina wuni?
Hello?
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya, sunanki kuma daga ina?
Alhamdulillah, sunana Hajiya Jummai Hauwa Umar.
Daga ina?
Daga Sheikh Jafar. Ordinary President ne?
Ni ne, ranki daɗe.
To Allah ya maka albarka, Ordinary President.
Amin ranki daɗe, amin ranki
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ranki shi
daɗe. Allah ya baka kaurin, Allah ya kara maka ƙarfin gwiwan taimakawa marayu da talakawa.
Allahumma amin.
Allah ya kare ka daga dukkan sharrin masu sharri.
Amin summa amin.
Yawwa, Ordinary President, da Allah ina so ka taimaka min da mutumin nan wanda yake koya noman doya ɗin nan.
Me Francis kenan.
Ina da doya na nan da na sa, ban san yadda zan yi shi ba, da Allah ina so ka taimaka min ya zo ya dinga koya.
Ranar Litinin zan kawo, zan yi magana da kamfaninsu, in an yi mashi Francis izini, zai zo nan gidan rediyo, zai yi talla, zai ainihin koyarwa da mutane yadda ake noman doya a buhu. Ni yanzu a gidan da nake zama na shuka doya buhu 280. Sannan ina da wata 'yar gona nan bayan kasu, nan ma na shuka doya kusan buhu 300. Ɗan fili ba mai yawa ba.
Kaji ko, kaji ko. Ai ina bibiyan ku a da kuke Abuja. Nan na ji shine ni kuma da rigima na sai na nemi buhunhuna, sai na nemi
Ba rigima ba ne, ranki daɗe, ba rigima ba ne. Shi doya akwai cika ciki. Ni ina mu'amala da doya sosai saboda ina makotaka da Inyamurai.
Haka ne, Ordinary President, kamar ni ma Ordinary President. Mu ma da yake mu ma 'yan ƙasa Edo aka haife mu, Benin City.
Shikenan.
Wallahi duk irin wannan cima-ciman duk mun fi iya shi.
Yana da kyau. Shi yana riƙe ciki ai, in ka narki doya kana tafiya zai ka je dam dam dam.
Sosai.
Ko masai ka shiga, kyankyasai za su gane an shigo bayi.
Haka ne, gaskiya ne, kuma za mutum.
Wayyo.
Ordinary President.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Ordinary President, kuma yaro na, dan Allah ina so shi ma ka taimaka masa da aikin nan, ya iya kwamfuta da abin nan na Hausa.
To ya nema mana, ke za ki neman mishi? Ka ji fa?
To ai na tura, na tura.
Shekarun shi nawa?
President, na tura shi, na turo shi nan wannan ɗin, to har yanzu bai iso ba, ko ya ce ko bai samu shiga ba ne ko menene.
To in bai samu shiga ba, namiji ba ne shi, ya kai shekaru 16 a duniya?
Wai ya fi, Ordinary President.
Shekarun shi nawa?
Ya fi haka. Kusan 40, ya ma fi 40 ina jin.
Wannan gardi ne ma, ki ƙyale shi.
Samu aiki ba.
Zai nema.
Wallahi gardi ne.
Zai nema.
Ordinary President yana ta nema, yana ta nema tun
Bai nema sosai ba mama, ƙyale, da ya nemi sana'a hannu, da ya koyi sana'a hannu. In kina son ki ga bambanci, da kin yi girki ki hana shi. Da ya ji yunwa ta dake shi, sai ki ji ya ce, "Mama, ina so in koyi walda."
Gaskiya, gaskiya, wanda za su
Ai yana ganin suna musabaha da girki, shi yasa yake wannan abin nan ɗin.
Haka ne, Kuma gaskiya fa maganan ka.
Masha Allah. Aha, kuma dai. Hello? Haba malam. Wani abu. Ai, to zan yanke, na yanke. Hello?
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa nake?
Gaskiya na farko ina cikin matsanancin farin ciki na samun ka.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Yanzu
Ni ka sa ni sahun farko na cikin masoyanka, shashin farko, layin farko.
Allah.
Ina ƙaunar ka, ina son ka yanda baka tunani.
Allah sarki, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na farko sunana Bashir Ridwan, ina kiran ka daga nan Zaria Road.
Na'am, Zaria Road na cikin gari? O, Zaria Road Rigasa, eh.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Sabis ya kawo ni Kaduna.
Na'am.
Ina hidimta ma ƙasa, zan gama 10 ga wata.
To, alhamdulillah.
Tun da Allah ya sa na gano gidan rediyon nan, ya zama na bani da gidan rediyon da nake saurare da safe da daddare, sai na ji muryar ka nake jin daɗi.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na.
Na yi kuka, na yi dariya, ban san ko so nawa ba.
Ai ni haka nake, ni wala haka nake, ni kaina ban gama gane hankali na ba.
Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi ba kaɗan ba. Ni mutumin Katsina ne.
Na'am. Kuma ban ji kayi ashar ba.
Ba ni da shafa-shafa.
Eh, kuma ban ji kayi ashar ba.
Shafa-shafa?
A ban gane shafa-shafa ba.
Waya da ake shafawa da hannu.
Eh, Allah sarki.
Da na koma gida.
Wato wayanka irin rakani kashin nan ne.
Kwarai da gaske.
Allah sarki. Gaskiya na ji sautin rangaɗaɗau eh.
Na je gida na samu mahaifana.
Na'am.
Nake ba mamata da babana labarin ka.
Allah sarki.
Mamata mamaki take, wai mutum ne ke yin wannan abubuwan da nake faɗi.
Wayyo Allah, to gani ɗan talaka jikan talaka, ni ba kowa ba.
Na ce wallahi wallahi mama, abubuwan da nake gaya maki gaba da mutumin nan bai kai ki cika bokiti da ruwa ki sa cokali ki ɗiba ba.
Allah sarki, wayyo Allah na. To.
Na ji daɗi, na ji daɗi iya jin muryarka da na yi ba
Yanzu ka ce sunanka wane?
Na Bashar.
Bashar.
Dan Allah roƙon da nake kamun ka koma Abuja. Dan Allah ka taimaka min in zo in ganka mu gaisa.
Na yi alƙawali har ga Allah, in Allah ya kai ni da rai, ya kai ka da rai, ya kai mu da rai, ka zo ranar Litinin da nan bakin abin ofis ɗinmu, ka ce kai ne Bashar, ga lambar ka, ai ina da lambar ka.
Na gode, na gode.
Sannan Bashar, da Allah, saboda irin wannan ƙauna.
Yar uwa Khadija.
Eh, kana ji na?
Ina jin ka.
Saboda irin wannan ƙaunar da kake min bisa ga abubuwan da Allah yake amfani da yi da shi yake yi da ni yake yi a rayuwar al'umma. Ina son ka sa ni cikin addu'a. Addu'a da nake so, a tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Addu'a da nake nema gurinka shine da masoyana. Ina roƙon Allah daga ranan da Allah ya ga zan saki hanya in daina yin abin kirki in koma ina saba mishi, Allah ya ɗauki raina kafin lokacin.
Insha Allah Haka ba zai faru ba.
Don Allah. Don Allah.
Insha Allah ta'ala haka ba zai faru ba. Game da ƴan uwanmu Khadija, ina jajantawa, ina alhini, ina bakin ciki da abin da ya same ta.
To, kina ji,
Gaskiyar magana, babu mutum ɗaya wanda zai fahimce ta da kyau da kyau sai wanda ya kasance shi ne babba gidansu. Ya rasa mahaifan shi ko kuwa mahaifan suke kwance ba su iya ɗaukar ɗawainiyar gidan. Wato ordinary president, akwai maganganu baki na da yawa. Babana police officer ne.
Wayyo.
Na shiga NYSC 1 ga watan Nuwamba shekarar da ta gabata.
Na'am.
Ya aje aiki 24 ga watan Nuwamba. Tana wannan magana ina ji a jikina. Kai, Allah ya mata albarka.
Amin, ya mana gabaki ɗaya, na gode.
Allah ya mata albarka.
Amin, na gode.
Ordinary president, na koyi abubuwa da yawa wurinka.
To, na gode.
Abubuwan da ban sani makaranta ba wurinka na san su.
Allah sarki.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin, amin, na gode.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, na gode, tare da kai dukkan mu gabaki ɗaya, na gode.
Na uku roƙo ne nake da shi, sai na zo gaban ka yi shi.
To, Allah ya kawo ka,
Da ƙarfe nawa zan zo?
Ka zo kaman ka zo misalin 12 ma yi azahar tare nan.
To alhamdulillah, nan ai ko ma ina ne tuna lalubo wurin.
Wannan lalle masoyina ne sosai. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Halima wanda aka fi sani da Blind Chef, ina kiran ku daga Kaduna, Angon Sarki.
Alƙur'an ban ji ki da kyau ba.
Na ce sunana Halima wanda aka fi sani da Blind Chef, ina kiran ku daga Unguwan Sarki, Kaduna.
Eh to, watakila su sun gane ki, amma ni na je Balanchos, Balanchos kike kace ko mene?
Blind Chef.
Ta ake shaƙe muryar naki ne. Yai! America a Arewa. Eh.
A'a, wannan ba America bane, Kaduna ce.
Yawa, to ina jin ki.
Wato wannan labarin na wannan 'yar uwar tawa da na ji, gaskiya ya tada min da hankali.
Khadija,
Saboda ni da ita shekara ɗaya, shekaran mu ɗaya. Kawai ina kallon kaina ne a matsayin ta, yau a ce ni ce a wannan matsayin, ya zan yi da rayuwa na?
Da ƙannenki kuma.
Da ƙannena kuma.
Su bakwai.
Wallahi I felt so so bad. Na ji kaman kawai duniyan rayuwan ya zama wani iri gaba ɗaya.
Ki haƙuri.
Saboda akwai yanzu in ta shiga wani irin situation fa, in ba don Allah ya sa mata ƙarfin zuciya ba, za ta iya faɗa wani mugun hali.
Shi ne.
Kawai imagining kaina nake yau a ce ni
Tsoron da nake ji kenan ni ma.
Wallahi abin da ya ban tsoro kenan, sai da na yi hawaye da na ji labarin.
Ni ma ai na so in yi hawaye amma sai na daure, sun kin san namiji. Na yi ta maza.
Da ka daure saboda su ma su samu ƙwarin gwiwa.
Su wayannan Ɗan Kwambo da Abdul Jabbar suna ta kuka a studio, ni ko na daure.
Wallahi. Eh, ai gwanda da ka daure saboda in kai ma kai breaking down, su ma za su ƙwarin gwiwan su zai ƙara sauka.
Miki ta buzu na damre, na damre.
Amma addu'a na, ba ni da wani gudunmawa da zan iya bayarwa sai dai addu'a. Addu'an kuma shine Allah ka bi musu haƙƙi.
Amin.
Ai, Allah na kallo, yana sama yana kallo, Allah ya isar musu, Allah ya bi musu haƙƙin su. Shi wannan Abubakar ɗin da bai shi da tsoron Allah, baban shi ma ya rasu, amma da yake imani ya riga ya bar zuciyar shi, ba zai ba wa yara haƙƙinsu ba.
Ba komai. Za mu kwaci haƙƙin ne mu ba su. Mu ma kwatowa za mu yi dole. Mu taka wuyan shi mu kwato 'yancin nan a haƙƙin nan nasu.
Insha Allah, dan gaskiya na kaman bai san nauyin haƙƙin ɗan adam ba. Ko da ko naira 100 ne, haƙƙin mutum haƙƙin mutum.
Boko na ziga shi, boko na ziga shi.
Eh, boko na ziga shi da kuma shedana. Dan dai wannan shedana ne, kuma shedanan kanshi ne, ba wai shedan ba.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da.
To Allah ya kare mu kuma ma irin wa'annan halaye. Allah ba mu ikon yin abin da zai zama alheri a gare mu har abada.
Me kika ce sunan gayun nan naki? Chanchos?
Blind Chef.
Allah sarki, wayo. Ka san ni da baki ya saba da tuwo ba zan iya kira wannan abin ba. Blanchos. Ku tafa wa Blanchos. Wai buzu an bashi dakuwa. Irin dakuwan nan ta daku. Buzu ya narki dakuwa, ya narki dakuwa. Ya rage ya kai gida. ‘Yan uwan suka ci. A Katsina kenan suka ci dakuwa. Sai suka tafi Bidda. Sai suka ga wani abu an cuccura shi kamar dakuwa. Sai ya saya. Yana sawa a baki yana gumtsa, sai ya ji bakin shi na kumfa. Sai ce wannan kaman ba dakuwa ba. Sai bakin na kumfa. Sai aka ce to ka zubar mana, ce ba za mu bar kuɗi ya lalace ba. Ban san me buzu ya ɗauka dakuwa ne? Sabulun salo.
Rediyo mu murɗa mu ji komai malam. Ma'aikatan mu sun kware tsabar ayyuka da aiki an kasan su ba wasa a ciki.
To ba mu da wasa, ba mu da wasa, amma mukan ɗan sirka da wasa saboda kada abin ya zame kaman an yi mutuwa. Ka san shi harka taɓa kiɗa taɓa karatu ake cewa, taɓa kiɗi taɓa kiɗi taɓa karatu. To yanzu dai lokaci yayi da za mu kwashe kayanmu. Akwai wata mamanmu da take nan a ɗakin shirye-shiryenmu, sai ranar Litinin in Allah ya kai mu za mu aini.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum salam, sunanki?
Maimuna Ibrahim.
Maimuna Ibrahim daga ina?
Daga Nupe Road, daga Tudun Wada, amma yanzu ina Nupe Road.
Banufiya ce ke?
Insha Allah.
Oh, Nupenci wayo?
Ke eba.
Bida ci kashi mina ci. A'a.
Kuya lozu.
Ye ke obe lozu ina.
Inje wai barika.
Eh, masha Allah.
To Allah ya sanya musu albarka.
Yanzu waɗanda suke cewa dama Banufe ne ni za ce, yawwa, mun faɗa Banufe ne, matsiyaci inda ne. Eh.
Ya aiki, ya aka ji da hidima da al'umma?
To alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya tsare mana kai don alfarman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna maka fatan alkhairi, muna alfahari da kai.
Allah sarki.
Wallahi kullum ina neman ka, ina ta bibiyan program ɗinka tun daga Abuja, sai kuma gashi muka samu a Kaduna.
Wallahi.
To To mun gode wa Allah da Allah ya kawo mana jajirtacce a cikin al'ummarmu, babanmu, yayanmu, mai ji da mu, mai share hawayen talakawa. Allah ya tsare ka.
Amin, na gode.
Na alkhairi.
Amin sama amin. Na gode. Allah ya
Ga mamanmu nan za ta yi maka fatan alkhairi.
To.
To sani da wannan abu mai kyau da kake, Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya tsare ka da sharrin zamani da masifin dukkan zamani, Allah ya raya maka zuri'a ka kyakkyawar rayuwa, ya shirya maka tushen addinin musulunci.
Amin mama.
Allah ya gyara gabanka da bayanka.
Amin mama.
Allah ya gyara, Allah ya ji kan mahaifa, ya gafarta musu.
Amin mama.
Idan suna raye Allah ya sa a rabu da su lafiya.
Amin mama.
Ubangiji Allah kai musu rahama, Allah ya ɗauka ka, ya Allah ka sa ya fa
Amin mama.
Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya raya maka dukkan al'umma ka, zuri'a ka kyakkyawar rayuwa.
Amin, na
Muna alfahari da kai sosai babanmu, dan uwanmu.
Na gode.
Muna alfahari da kai, mun gode da wannan taimako da kake. Insha Allah mu ma in Allah ya da har inda kake za mu zo insha Allah.
Eh, amma tsaya, tsaya, tsaya.
Muna so mu zo mu ga.
Eh, za ku zo, za ku zo, amma
Tsare mana our ordinary.
Eh, amma dai tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kina ji na?
Na'am.
Ni fa kisan Eh, ke din dai nake magana da ke, ba mama ba.
Muna jin ka.
Ke san ni fa ina tsoron mata na. Kada mata, kada a ce ka zo in kasa koma gida, eh.
Aure ce, mama ce dai ga ta nan.
Oh, to, eh, Allah, maman mu ce, maman mu ce, yawwa. Eh, zo in kasa koma gida. Hello? Hello? To ni na yanke. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni?
Ya gajiya, aika.
Ba mun gode Allah, sunanka kuma daga ina?
Sunana Muktar Adamu daga Birnin Gwari, mazaunin Kaduna.
To madalla, me ke tafa da kai?
To muna da jin shawar program ɗin da kuke yi na su ina wannan wanda baban sai rasu. To Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi.
Amin summa amin.
Kuma kai ma ƙoƙarin da kake yi, Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Amin, na gode.
Allah ya kare ka da shirin makiya.
Amin.
Da mahasada.
Amin.
Da kowa da kowa.
Dukkan magabaki ɗaya.
Dukkan magabaki ɗaya.
Na gode. Na gode.
To shawarar zan ba da akan su wa'incan bayan Allah. Akwai kungiyoyi, akwai kungiyan Abin nan.
Yan Borno. Yan Borno.
Ya sunan su? Na Borno, ƙungiya na Borno na marayu.
A ina suke?
Eh, a su a can in aka tuntuɓa su can ɓangaren su, ai a kowane gari yana da ƙungiya.
Kai, yallaɓai, ka rabu da wannan, suna fama da abin da ibtila'in da ya faɗa musu, ba za mu zo mu ɗaura musu wani nauyin ba kuma. Su wa'annan da ke bariki, 'yan Borno da ke birni, su muka ɗaura ma wannan nauyin. Can dai a ji da wancan, na mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ruwa asiri.
Amin summa amin. Masu sauraron mu da kallon mu, mun zo gaɓar da za mu ainihin rufe shirin sai Litinin in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ni ne Ordinary Ahmad Isa, ni ba kowa ba, ni ba ɗan kowa ba, ni ba ɗan ba jikan kowa ba, ɗan talaka gaba da baya, da Allah ya ga dama ya ɗaura ma wannan nauyi kuma bai hana ni abin ɗaukan wannan nauyi ba. Sai ranar Litinin in Allah ya kai mu, sai an jima.
Mu da mu ji gaskiya, labarin duniya mu samu ba gargada malam. Brekete Family FM, ku ji gaskiya, mu ɗauko rediyo mu murda mu ji komai malam. Na tunan da tunan na ce ku murda ku ji komai, kayan aiki gare mu ga kuma ma'aikata malam. Brekete Family FM, ku ji gaskiya, mu ɗauko rediyo mu murda mu ji komai malam. Ma'aikatan mu sun kware tsabar ayyuka da aiki an kasan su ba wasa a ciki mamma. Brekete Family FM, ku ji gaskiya, mu ɗauko rediyo mu murda mu ji komai malam. Komai za kai ka sanya Allah ka yafi, in har Allah ka san ka kai za ka ji daɗi malam. Brekete Family FM, ku ji gaskiya, mu ɗauko rediyo mu murda mu ji komai malam. Ahmadun ne na mai waƙe sarkin Zazzau, ni ne mai doka tambaran shehu mazan ƙwarai malam. Brekete Family FM, ku ji gaskiya, mu ɗauko rediyo mu murda mu ji komai malam. Da sauti ya yi tas Shi fes, ma'aikata ta tas,